Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu haka za ku ji cewa 'yan bindiga sun hallaka jami'an tsaro guda uku yayin wani hari da suka kai a jihar Katsina. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ƙauyen Ƙauren Fawa Mahuta C da ke ƙaramar hukumar Ɗandume a jihar ta Katsina. Lamarin ya faru ne da tsakar daren ranar Laraba da misalin ƙarfe 12:24 na dare, lokacin da maharan ɗauke da makamai suka mamaye ƙauyen. Rundunar tsaron haɗin gwiwa da ta ƙunshi 'yan sanda da sojoji da kuma SWAT sun yi artabu da 'yan bindigan na wani lokaci mai tsawo, lamarin da ya tilasta musu tserewa. Sannan mutane ukun da aka kashe dai jami'an tsaro ne na 'yan sa-kai waɗanda ke taimakawa wajen yaƙi da tsagerun 'yan bindigan. Sa'an nan an bayyana sunayen waɗanda suka rasu sakamakon harin na 'yan bindigan da Yahaya Sa'adu mai shekaru 37, sai kuma Yahaya Yahaya mai shekaru 33 da kuma Mika Sani Musa mai shekara 43, dukkansu sun kasance mazauna ƙauyen Mahuta. Sannan an garzaya da mutanen da aka harba zuwa asibitin gwamnati na Ɗandume, inda likitoci suka tabbatar da rasuwarsu. Hukumomi sun tabbatar da cewa ana ci gaba da farautar waɗanda suka aikata harin domin cafke su, yayin da rundunonin tsaro na haɗin gwiwa ke ci gaba da sintiri a yankin domin hana sake afkuwar irin wannan hari. To sai dai ta wani gehe, wani mazaunin Ɗandume, Usman Sani, ya shaida cewa wannan matsalar ta rashin tsaro tana ci gaba da ci musu tuwo a ƙwarya. Sannan ya ce muna rayuwa cikin tsoro da fargaba saboda matsalar ta rashin tsaro.